Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Fodiyo Aminu. A darasin mu na yau, insha Allahu, mun zo muku da wata manhaja mai matuƙar amfani. Wannan manhajar ita ce wadda za ta dinga lalabo maka duk hotuna ko kuma bidiyo waɗanda ka goge akan kuskure ko kuma wanda ka goge da gangan, daga baya ka yi nazarin cewa kana son ka dawo da su. Wannan manhaja daga cikin aikin ta kenan. Baya ga haka kuma, manhajar za ta taimaka maka wurin yayin da ka goge wani hoto kuma bayan tana ciki wannan hoton ba kai hasararsa ba, za ka iya dawo da shi. Kamar dai da kuka san abin nan kwamfuta tana da wannan recycle bin, to shi ma wannan application din na waya wannan haka yake. Sannan kuma zai taimaka, kamar yadda muka ce, zai dawo maka da tsoffin hotunan ka gwargwadon hali. Wannan application yana aiki sosai, saboda haka ku biyo mu bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe. Kamin wannan, kun san abin da muke roƙo: idan wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel namu mai albarka, to ka jure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda in muka yi sabon bidiyo za ku gan shi. Kamar yadda muka yi bayani a farko, muka ce za mu nuna muku wato yanda za ka dawo ko kuma ka maido da bidiyo ko kuma hotuna waɗanda suka ɓace ke ko suka goge ke, afuwan, ko kuma ka goge su da gangan, daga baya ka yanke shawarar cewa kana son ka dawo da su. To za mu ajiye link ɗin application ɗin da za mu yi amfani da shi. Idan muka ajiye wannan link a ƙasan a comment ɗin farko za ka ga link mun ajiye, ko kuma a description za mu ajiye link. Ko ina ka zo za ka ga wannan link ɗin, kana dannawa zai kawo ka a nan. Idan ya kawo ka a nan, za ka ga sai ka zo nan a ƙasa, wannan website ɗinmu ne, sai ka danna inda aka rubuta "Danna nan kai download". Kun ga ga wuri nan ko na zooming ɗinsa, "Danna nan kai download". Kana dannawa application ɗin zai gama downloading, sai ka danna install. Idan yin installing zai buɗe kamar haka. Kun gan shi, gashi kamar haka zai buɗe. Kun ga application ɗin nan. To me za ka yi? Sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki zai buɗe kamar haka. To daga nan ne zai maka wasu tambayoyi. Kun ga ga nan kamar ya mana tambayoyi, "Grant the permission of notification". To sai ka bashi dama. Kun gani ko? What it? Kun ga nan, sai mu danna nan. Kun gani? Sai ka bashi dama, sai ka bashi, ka danna allow. Duk tambayoyin da ya maka ka amsa. To kun ga yanzu mun bashi dama zai mana aikin. To me za ka yi idan kana son ka lalabo bidiyo, audio, image, audio da sauransu? Sai ka shigo inda ɗigaggen nan guda, abin nan karan nan guda uku na gehe, ga sunan, sai ka danna a nan, sai ka danna deep recovery. To daga nan zai scanning duk wani abu da muka taɓa gogewa a wayan nan zai dawo. Kun ga nan scanning duk, zai dawo da abubuwan da suka ɓata, dukkanin abin da suka ɓata zai dawo da su. Kun ga ya total ya dawo da kusan abu 107. Kun gani ko? Kun ga sunan abubuwan da suka taɓa zama a wannan wayar gaba ɗaya ya dawo da su. Wannan kenan. To idan muka hito muka fita daga wannan, idan muka fita da wannan muka koma a cikin application ɗin har wa yau kamar yadda yake haka, wani abu wanda zai baka daɗi a kansa shine in ka goge hoto zai dawo, zai riƙe hoton, ba zai hana shi ya hita ba. In ka danna recovery sai ya dawo. Bari mu nuna muku, kamar mu shiga nan a cikin wato gallery ɗinmu. Yanzu ga wasu hotuna nan. Yanzu bari in kama hoton nan, ga nan, kun gan shi ko? Ga delete, zan goge. Kun ga na goge ko? Kun ga nan har ma ya nuna mana, kun ga na goge shi ko? To za ku gani, za mu shiga wannan application ɗin. Yanzu ko da na kuskure, in dai wannan application yana kan wannan wayar, to ba zai bari wannan hoton ya goge ba. Kun ga gan shi nan, kun gani? Yanzu za ku ga ya dawo da shi. Kun gan shi ko? Kun gan shi. Idan ka danna zai tambaye ka recover, remove, ka dawo da shi. Ku tsaya ku gani, idan na danna recover, kun ga zai koma can wannan wurin. Bari mu koma a cikin gallery. Kun ga ya dawo ko? To ku bari ku gani, za mu goge guda biyu ɗin nan, da wannan da wannan. Kun gan su ko? To za mu goge su. Kun ga yanzu na goge su. Idan na goge su yanzu, da na shigo a cikin wannan, ku za ku gani, za ku ga ya dawo da su, ya shigo da su a nan, amma zai min tambaya. Kun gan su ko? Amma ku kula, a nan fa babu su. Kun gani babu su ko? To idan muka danna nan recover, muka yi haka, muka danna recover, to ku za ku gani, mu dawo nan, kun ga ya dawo da shi ko? In kuma dawo nan, nan in taɓa, in kuma danna recover, kun gani ko? Kun ga zai dawo da shi. To wannan shine aikin wannan application. Aikinsa guda biyu ne. Na farko, yayin da kake ciki a kamin application ɗin ka sanya shi, dukkanin wani hoto da ka san ka goge zai dawo ma da shi.
Abu na biyu kuma shine, idan yana ciki baka goge application ɗin ba, ko da ka kuskure ka goge hoto, to zai dawo maka da wannan hoton. Wannan shine aikin wannan application. Kada a mance, a comment ɗin farko ko a description mun ajiye link wanda kana dannawa zai kawo ka a wannan website ɗin. In ya kawo ka anan, sai ka zo a nan ƙasa, sai ka danna inda aka danna wannan download ɗin, ka biyo tsarin da muka biyo a nan. Insha Allah wannan application ɗin zai amfane ka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kada a mance a danna subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa ta yadda in muka yi sabon bidiyo za ku gan shi. Muna godiya sosai.